Sai Ubangiji ce, to in kuna son Allah, to na buɗa muku ƙofa guda ɗaya, fattabi'uni, to ku bi ni, abu Annabi alaihi salatu wassalam. Wancan fitar da Annabi Adamu alaihi salamu da aka yi daga aljanna aka sauko da su duniya, to Ubangiji ya musanya wa 'ya'yan Adamu da abin da ya fi wannan, shi ne samun kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan samun kusacin da Allah ya fi wancan, shi ne za a koma a shiga aljannar da ba za a fita ba, kuma a samu ridwanillahi ya ma yi ɓaro-ɓaro ya ce me kuke son aljanna? A ce Allah ka yi komai, ba mu buƙatar wani abu. Ce to ba kwa so in yadda da ku? Ta ce Ubangiji muna so. Ce to na yadda da ku. To wannan kuma Allah ya rufe kowace irin ƙofa, kowace iri ce, wala sama wala ƙasa, ƙofa ɗaya tak ya bari, ita ce ta Annabi alaihi salam. Shi ya tsayar a gurin, shi ya ba izini ya gayyato mutane, shi ya ba izini ya buɗe ƙofa a shiga. In dai Allah ne, ba wanda zai same shi in ba ta hanyar Annabi ba alaihi salam. Shi yasa ce to fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuka bi ni to sai Allah ya so ku. Shi kwa so na Ubangiji subhanahu wata'ala ba abin da ifi shi. Me a ciki? In Allah ya so bawa, to zai kira mala'ika Jibrilu alaihi salam, ya ce Jibrilu, ina tabbatar maka yau ina son wani, kuma na umarce ka ka so ne, sannan na umarce ka ka yi shela dukkan almala'ul a'ala yau wani masoyina ne. Sannan a saukar da soyayyarsa a doron ƙasa, kiyashi sai ya so shi, kuɗau sai ya so shi, kurkudu sai ya so shi, sai dai ba zai sani ba. In an samu wannan soyayyar, haka Allah zai yi. To wannan lokacin da mutum ya samu wannan, to ya sani idan akwai soyayya, idan ka yi laifi, to akwai hanya dubu ta nema maka ceto. In ko babu soyayya, duk aikin da mutum zai yi ba ma zai burge ba, za a karɓa ba, sai a rushe shi kawai. Shi yasa ake cewa almu'asiyatu la tadurru ma alhubbi min Allah, zai buɗa maka ƙofar da za ka fita. Amma idan akwai ƙiyayya babu soyayya, sai a gama irin ta Iblis. Shekara 250,000 Iblis ya yi, babu inda bai sa goshin ya sujada ba a doron ƙasa. Amma da yake babu soyayyar, me aka zo a ƙarshe? Sai da aka rushe ta aka la'ance shi. To da haka wannan abin tsoro ne, Allah ka raba mu da wannan soyayyar da ita muke so, amma fa ba da awa bace. Da baki kawai mutum yana cewa soyayya, ina za a yi wannan? Subhanallah. Fai. Wannan sai ta tuna mun sai na Umar radiyallahu anhu yana khalifa, wani gwamnansa a Misra ya rubuto takarda ya ce ga wani talaka zai wa gwamnatin ka tawaye, ya fara fito na fito. Sai na Umar ya ce a zo masa da shi. Tun daga Misira sai da aka zo da shi har Madina. Sai na Umar ya gan shi ya ce kai, me ya faru ne aka rubuto min kuka a kanka? Sai ya ce wannan gwamnan naka kullum ya zo zai yi huɗuba ta Juma'a, in yi hamdala ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya taimaka addu'a. Sai na ce masa me isa abokinsa ba za ka yi masa addu'a ba? Wannan ya fusata shi kawo ƙarata. Waye abokinsa? Sai na Abubakar radiyallahu anhu. Ba abin da ya fi so sai na Abubakar ka ce da shi sahibu Rasulullahi. Ya ce abin da na faɗa kenan. Sai na Umar ya ce lalailatu Abi Bakarin wa yawmuhu khairun min Umar wa ali Umar. Daransa da wuninsa sun fi sai na Umar da iyalinsa kaf. Sai ce kana so in gaya maka meye daren nasa, meye wunin nasa?
Sai ce ga yamin Amirul Muminina. Ce daren shine ran da suka fita hijira, daga shi sai shi. Ce wannan daren ya yi abin a gani. Sai da Annabi da kansa ya ce masa, me yasa ka ruɗe? Sai ce in ana tafiya sai in tana kwantan ɓauna, sai maza shiga gabanka, in abin ya taso ya same ni kai ka tsira. Sai in tana biyowa ta baya, sai in komo baya, abin ya zo ya same ni kai ka tsira. Sai in koma dama, sai in koma hagu. Ya ce wannan daren nasu ya fi Umaru, ya fi Ali Umar gabaki ɗaya. Wannan daren ya yi abin a zo ku gani, ya yi abin arziki, ya yi abin girmamawa. Ya ce waninsa kuma shine ran da Annabi ya bar duniya a sana, duk wanda ka sani sai da ya ruɗe, shi kaɗai ya tsaya ya dawo da kowa kan hanya, aka komo cikin nutsuwa, sannan aka yi jana'izar Annabi alaihi. Sai ce wannan abin da ya fi na kowa. Saboda haka wannan ita ce soyayya wadda ake nema ta saboda Allah. To yuhibbukum Allahu, Allah sai ya so ku, ya yusibkum, sai ya saka muku da alheri, wa yarda ankum, kuma ya yadda da ku. A samu soyayya, sannan a samu kusaci, a samu kuma yadda. Fihi, a cikin wannan, anna man da'a mahabbatan lahi wa khalafa sunnata rasulihi fa huwa kazibun. Wanda da ya da'awar san Allah kuma ya saba sunnar Annabi alaihi salamu, to maƙaryaci ne. Saboda haka yau sai mu ta ƙoƙari cewa muna son Allah subhanahu wata'ala, sai mu ga wani irin riƙo muke wa sunnar Annabi alaihi salamu, muna riƙe ta da kyau ko kuwa ne mata riƙon sakaina na wani abu wanda ba daidai ba ne. A nan nake ƙara jan hankalinmu, musamman iyaye mata, mu yi wa Allah mu ɗora 'ya'yanmu a kan riƙo da sunnar Annabi alaihi salamu. Ko ba a tafi nesa ba, a dawo da yara wajen yin mu'amala da hannun dama. In za su ci abinci su ci da dama, in za su sha su sha da dama, in za su karɓa su karɓa da dama, in za su bayar su bayar da dama. Sunna ce ta Annabi alaihi wanda ake amfani ta yau da gobe. Ita ma an yi sakaci, ba a ɗaukanta a bakin komai. An bar yara sun ɓaci, sun lalace, kowa abin da ya ga dama zai. In kai kiran yaro ka ce da shi ci da dama, sai ce duk ɗaya ne. Ka ga ba a koyar da shi ba. Annabi alaihi salamu ya ce da wani ci da dama, sai ce ba zai iya ba. Sai ce to kada Allah ya baka iko, sai dama ta kambale. To shi ko mai faɗa a yanzu ba yanda za a yi so kiyama ta tashi Allah ya bashi takardarsa a hannun hagu. In ko ya karɓa ya san ta ɓaci. Amma ana aka faɗa sai ce duk ɗaya ne, ko ba zai so wannan ya same shi a kiyama ba. Kuma bin Annabi alaihi salamu akan abin da ya zo da shi shine wanda zai tserar da mu ranar alkiyama. In aka je wannan tafkin na Annabi alaihi salatu wassalamu, mala'iku za su kori mutum. Annabi alaihi salamu zai gani ya ce ala halumma, ku zo gani. Sai mala'iku su ce karɓar da loba a daka, a bayanka sun canja sun koma wani abu daban ba abin da ka ɗora su ba. Sai ce fasukan fasukan fasukan, kan ƙara ganin su a nesanta su. Kaga ta ɓaci. Saboda haka wanda yake cewa yana son Allah ya zama yana saba sunnar Annabi alaihi bai damu da ita ba, to fa makareci ne. Wanda san Allah da san manzon Allah sallama so ake akwai biyayya. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'un, law kana hubbuka sadiqan la adatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Kana saba wa Allah sannan kana bayyana wa mutane kai masoyinsa ne. Yace da soyayyarka ta gaskiya ce da ka bi shi, domin masoyi yana biyayya ne ga masoyinsa, baya saba abin da yake so. Ko da baya gurin ko ba zai so labari ije a ce ya saba masa ba. To da haka Allah ya taimake mu ya samu cikin masu san Annabi alaihi salamu so na gaskiya ba na da'awa ba, masu biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalamu biyayya ta gaskiya.